Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran Al'umma TV tare da ni Hamida Abubakar Ɗan Sadau. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ci tarar kamfanonin wutar lantarki da ke tsawwala wa al'umma kuɗin wuta. Matatar man Dangote ta rage farashin man fetur. An bayyana jihohin da za a iya ambaliyar ruwa a Najeriya. Peter Obi ya yi kira ga 'yan hamayya su riƙa magana kan halin da Najeriya ke ciki. A jihar Kano kuwa za ku ji cewar kwamitin yaƙi da dabanci a jihar ta sami nasarar kama ɓata gari sama da 400. A ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar gwamnatin Nijar ta rusa ƙungiyoyin ƙwadago guda uku. Ga cikakkun labarin. Hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa ta ci tarar kamfanonin rarraba wutar lantarki guda takwas saboda bijirewa tsarin farashin wutar lantarki ga waɗanda ba su amfani da mita tsakanin watan Yuli zuwa watan Satumbar shekarar 2024. Kamfanonin da aka ci tarar sun haɗa da na Abuja, Iko, Enugu, Ikeja, Jos, Kaduna da Yola. An ci kamfanonin tarar sama da naira miliyan 6,287, sannan ana so su rage farashin lantarki ga kwastomomi da abin ya shafa zuwa 15 ga watan Mayun shekarar 2025. Hukumar ta ƙara da cewa wannan matakin da ta ɗauka yana cikin ƙudurinta na tabbatar da ana bin doka da oda tare da kare haƙƙin kwastomomi. Matatar man fetur ta Dangote ta sanar da rage farashin litar man fetur da take sayarwa 'yan kasuwa masu gidajen mai zuwa Naira 865 daga Naira 880. Tashar Channels ce ta ruwaito hakan, inda ta ce wata majiya ce daga matatar ta tabbatar mata da rage farashin a ranar Alhamis. Rage farashin ya zo ne bayan wata tattaunawa da aka yi tsakanin matatar Dangote da ministan kuɗin Najeriya, Wale Edun, a ranar Talata. Bayan taron ne gwamnatin Najeriya ta ce yarjejeniyar sayarwa Dangote ɗanyen mai da naira yana nan, kuma za a ci gaba da amfani da ita bayan a baya kamfanin NNPC ya sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar. Da wannan matakin ne ake sa ran gidajen man fetur da ke da yarjejeniya da matatar Dangote irin su MRS, Ardova da Heyden da sauransu za su rage farashin litar man fetur ɗinsu. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon ɗan takarar jam'iyyar LP a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, ya yi kira ga 'yan hamayya su riƙa magana kan abin da ya shafi shugabanci maras kyau da ƙasar ke fuskanta, wanda hakan ya sa ƙasar ke ƙara daƙurƙushewa. Yayin da yake jawabi a taron kwamitin zartaswa na jam'iyya a Abuja, Mr. Obi ya koka kan yawan talauci da halin matsi da ake fama da shi a ƙasar. Ya ce abubuwa na ƙara lalacewa a ƙasar kuma lokaci ya yi da za a haɗa kai wajen yin abin da ya dace. Obi ya ƙara da cewa dole a yi magana idan abubuwa suka lalace. Najeriya na kan hanyar durƙushewa, alƙaluma a bayyane suke, mutane da yawa na ƙara talaucewa, mutanen da a baya ke cin abinci mai kyau yanzu sun koma mabarata. Gwamnan riƙo na jihar Rivers, Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya, na shan suka bayan da ya kori shugabannin riƙo na ƙananan hukumomin jihar 24 da kuma sauke shugaban hukumar zaɓen jihar. Ibas ya bayyana matakin ne cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar, Farfesa Ibibia Worika, ya fitar a ranar Laraba. Sanarwar ta ce tuni aka maye gurbin shugabannin riƙon ƙananan hukumomi, yayin da Dr. Michael Odey ya maye gurbin Adolphus Enebeli a matsayin shugaban hukumar zaɓe. Dr. Odey zai yi aiki da wasu mambobi shida, ciki har da farfesoshi huɗu. Yayin da yake mayar da martani kan matakin tsohon mai taimakawa gwamnan jihar da aka dakatar, Jerry Omatsugunwa ya ce matakin bai dace ba. Haka shi ma shugaban ƙungiyar ci gaban yankin Niger Delta, Godknows Igali, ya soki Mr. Ibas, yana mai cewa matakin rusa tsarin dimokuraɗiyya ne a jihar. Sama da majinyata 3,000 ne suka amfana da magunguna da yi masu aiki kyauta a jihar Yobe, wanda gidauniyar Madakin Gudi Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Gadaka, shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe, ta yi. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban cikakken rahoton.
Gidauniyar Madakin Gudi Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Gadaka, shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe, ta tallafa wa majinyata sama da 3,000 a faɗin jihar Yobe. Jigo a gidauniyar, Hassan Kaku Hassan, ya ce gidauniyar ta shirya baiwa jama'a tallafi, musamman marasa lafiya birni da ƙauye, ganin cewa a rage musu raɗaɗi yanayin jinyar da suke ciki.
Sai mu wa Allah godiya. Dukanmu nan, ya mai martaba, mu yayanka ne, dukanmu yan indigene ne na Yobe, masu kishin Yobe gabaki ɗaya. Babu mutumin da ba ɗan Yobe State ba gabaki ɗaya. Wannan tawagar mu da ka gamu, ya mai martaba, irin traditional namu ne. Wannan Madakin Gudi Foundation wanda Muhammad Gadaka, State Party Chairman Yobe State, shi ya assasa wannan foundation din. Kafin mu soma dukkan wani aiki, mukan iya zuwa kamar yadda da
Alhaji Ba Umar, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Damaturu, tare da wasu mutane sun bayyana jin daɗin su da kuma yi wa jagoran wannan gidauniya godiya yadda suke tallafawa marasa lafiya.
Gode musu, mun gode a gwamnatin jihar Yobe da ya ɗauko Muhammad Gadaka a state nan. Don haka Allah ya taimaka musu, Allah ya bada iko yi.
Wannan abun jiya bayan ƙarfe 10 ne aka gaya mu. Shi Lawan Figo ya gaya mun, kansila mu ya gaya mun, sannan hakim ya kira ya gaya mun. Take a lokacin na kira bulawan wanda suke ƙarƙashin guda 11 nan, sai na gaya musu. Yace wannan ba abun zama bane, na jama'a ne, dama aikin mu kenan, aikin jama'a. Saboda haka Allah ya taimaka, na gode muku, na gode muku.
Lawaninmu ya saida mana cewa za a zo a ba da magani kyauta, likitoci kyauta a jama'a, kamar inda aka ƙirƙiro da wannan ƙungiyar har ta zo za ta taimaka wa talakawa. To ita ta sauke nauyi a manya, kamar misalin gwamna, kamar misalin chairman na local government. Kafin wani ya yabe shi a kan jama'a, ni zan fara yabonsa.
Su ma sarakuna iyayen ƙasa, mai martaba Sarkin Damaturu Alhaji Shehu Hashim Ibn Umar Alami Elkanemi, da Sarkin Macina Alhaji Bashir Albashir Macina ma, da Sarkin Yusufari Alhaji Muhammadu Zakariya sun yaba wa wannan gidauniya.
A kullum ne muka gode Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, cikin ikonsa yana kawo mana alkhairai da ci gaba cikin ƙasar. Alal hakika wannan sako ya iso ne da daga gare ta, kuma na ga clips na ainihin
Da kuka zo a sunan Madaki Gudi Foundation don ku taimaka al'ummar ƙasar Macina. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Kowa ya yi koyi da irin wannan al'amari, musamman masu hannu da shuni, domin idan ƙasa
Godiya muke, Allah ya saka wa wanda ya tunani ya kirkiro wannan aikin. Shugaban APC ko na Yobe State, mene da abin nashi?
Alhaji Muhammad Gadaka.
Madakin Gudi Foundation.
Madakin Gudi ko? Sai Madaki, mun gode mishi, Allah saka mishi.
Kana sun yi godiya matuƙa gaya ga Alhaji Muhammadu Gadaka, jigo a shugaban wannan gidauniya. Sun kuma yi kira ga al'umma da su koyi da irin wannan gidauniya wurin ganin tallafawa marasa lafiya a jihar Yobe. A Daro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kwamitin karta kwana kan yaƙi da ayyukan daba da dawo da zaman lafiya da gyaran halin matasa ya sanar da kama ɓata gari fiye da 400 a jihar Kano. Wakilinmu na da ci gaban cikakken rahoton.
Kwamitin yaƙi da dabanci a jihar Kano ya samu nasarar kama ɓata gari sama da 400. Kwamitin karta kwana kan yaƙi da ayyukan daba da dawo da zaman lafiya da gyaran halin matasa ya sanar da kama ɓata garin fiye da mutane 400 a faɗin jihar. Kwamitin ya ce daga cikin waɗanda aka kama ɗin an yankewa kashi 70 cikin 100 a cikinsu hukunci. Matsalar daba da ƙwacen waya dai sun sa jama'a a Kano na rayuwa cikin fargaba tare da ƙunci har da ƙaurace muhallansu. Hakan ta sa jama'a da dama suke ƙin fitowa da daddare domin gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata ne shugaban kwamitin, ya shaidawa manema labarai cewa zuwa yanzu sun samu nasarar damƙe ɓata gari da dama daga cikin masu aikata ta'addancin. Ya ƙara da cewa Aiki ne babba, amma suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kawo wa faɗin jihar zaman lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Walid Yusuf Hari, labaran al'umma.
Gwamnatin tarayya ta ce za a fuskanci mamakon ruwan sama da zai haifar da ambaliyar ruwa a jihohi 30 da kuma Abuja, babban birnin tarayya, a daminar bana ta shekarar 2025. Wakilinmu na da ci gaban cikakken rahoton.
Gwamnatin tarayya ta ce za a fuskanci mamakon ruwan sama da zai haddasa ambaliyar ruwa a jihohi 30 da kuma Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a damanar 2025 da ke tafe. Ministan albarkatun ruwa Joseph Utsev shi ne bayyana haka a ranar Alhamis yayin da ke gabatar da hasashe kan ambaliyar ruwan wanda hukumar da ke kula da rafuka ta ƙasa, wato NIHSA, ta yi. Jihohin da za su iya fuskantar ambaliyar dai sun haɗa da Lagos, Ogun, Abia, Ondo, Adamawa, Akwa Ibom, Anambra, Bauchi, Benue, Borno, Bayelsa da Cross River. Sauran kuma sun haɗa da Delta, Ebonyi da Edo, da Gombe da Imo da Jigawa da Kebbi da Kogi da Kwara da Nasarawa da Neja da Osun da Oyo da Rivers da Sokoto da Taraba da Yobe da Zamfara da kuma birnin tarayya Abuja. Ministan ya ce wasu ɓangarori na yankin kudu maso kudancin ƙasar ma za su fuskanci ambaliyar ta gabar da rafukansu. Jihohin sun haɗa da Bayelsa, Cross River, Delta, Rivers, Akwa Ibom da kuma Edo za su kasance cikin mummunan haɗarin ambaliyar. A cewar ministan, ambaliyar ruwar ita ce babbar masifar yanayin da ke daidaita mutane da albarkatun ƙasa a Najeriya, sannan kuma sauyin yanayi ne da ke ƙara haɗarin afkuwa a ambaliyar. Joseph Utsev ya ce jihohin da suka haɗa da Abia da Benue da Lagos da Bayelsa da Rivers na daga cikin jihohin da ke cikin haɗarin fuskantar ambaliyar. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Rahotanni sun bayyana cewar gwamnatin mulkin soji a Jamhuriyar Nijar ta rusa ƙungiyoyin ƙwadago guda uku da suka haɗa da ma'aikatan kwastam da ma'aikatar kula da ruwa da gandun daji. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar. Hukumomin sun ɗauki wannan matakin ne kamar yadda kundin tsarin mulki na 26 ga watan Maris ɗin shekarar nan ya tanadar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku.
Sana'an kayan gwari sana'a ce wanda ta daɗe kaka da kakanni, kuma kayan gwari yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyan al'umma. Ganin haka ne wani matashi ya duƙufa kan wannan sana'a kuma yake taimakawa masu wannan sana'a, wanda ake kira Alhaji Shehu Autan Gwari. Ga tattaunawa da muka yi da shi a garin Garba Shede da ke jihar Taraba, inda ya somo wannan sana'a da kuma taimakon da yake yi matasa don su samu na kansu.
Lokacin da na shiga cikin harkar din, yaro ne ƙarami a cikinsu, ni ne ƙarami a cikinsu, wanda kuma sai Allah ya ka ɗaukaka a ciki, ya kasance role ɗin da nake takawa a cikin tafiyar ɗin, gasken magana ba kowa yake iyawa ba, sai iyayen tafiyar daga ciki suka samu suna Autan Gwari. To ni ne da na zo na ƙara da kowa naka haka da wannan suna ya sa.
To na ga a wancan karo mun same ka da rake, yanzu kuma gashi mun same ka da mangwarori. To ya yanayin mangwarorin suke?
To dama shi harkan gwari ka sani, shi harkan gwari dama wannan ya shiga wannan ya fita ne, wannan ya shiga wannan ya fita ne. To alhamdulillahi, ko da cikin azumi da ce ka zo ma za ka samu kankana ne da su lemu haka ne. To kaga a yanzu ba wai babu su ba, amma kasuwansu ya ja ba tun da azumi ya wuce. To shine yanzu muka karkata ta inda aka fi so na mangoro ɗin kenan. Har rake ma ba fasa, duk wanda ya samu ana yin sa, amma dai an fi ba da ƙarfi da abun da aka fi so a daidai wannan lokaci.
To Alhaji, wani irin rawa kake taka wajen ganin ci gaba inda matasa da dama suna karuwa suna cin abinci a wannan harka ta gwari?
Alhamdulillah, mala da Usman, gaskiyar magana ni dai ba abun da zan ga Allah subhanahu wataala kan wannan al'amari. Don kan da Allah, inda a ce ka zo dan wata ɗaya da ya gabata, za ka sha mamaki nan, don na tara mutum ɗaya ɗaya mutum 66 a wannan guri na, wadda kowane wayewan gari kowa zai karu da ni, kowa zai samu abin da zai sa a bakinsa a wannan guri. To kaga ni gaskiya ni na yi wa Allah godiya, kuma ina alfahari da haka, a ce mutum kamana mai ƙarancin shekaru amma kuma
Ga shi dai mutum sama da 60 da wani abu suna wannan fa wanda suke karkashi na ne a runan rumfa na, ban san iya wanda suke gefe wanda su ɗauka su tafi ba.
Bayan tattaunawa da muka yi da shi, ga tattaunawa da muka yi da wani matashi wanda shi ma ya ci moriyar wannan sana'a.
Kwarai da gaske, kuma jigo ne a gare mu sosai sosai, yana ƙoƙari wurin haɓaka harkar sana'a da taimakawa matasa. Fatan muke masa Allah Ubangiji ya ƙara masa ɗaukaka kuma ya taimaka mana da inda za mu ci gaba kuma mu koyi wannan harka mu riƙe ta hannu biyu.
To, kana da kira ga masu hannu da shuni irinsa da su riƙa yin irin taimako irin wannan?
Eh, lallai masu hannu da shuni, ina fatan dukkan wanda yake sana'a ya ƙoƙarin jawo wani ƙasa da shi kuma koya masa harkar, saboda gobe wani lokacin ba shi ba ne wanda ya dasa din shi zai zama mai amfani ga al'umma. Kuma da fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana ɗaukaka, kuma da fatan zama za su ci gaba da taimakawa.
Amina. To, a ƙarshe me za ka ƙara?
Eh, abin da zan ƙara shine yan uwana matasa fito kwai da kwarkwata ƙoƙarin koyon sana'a. Ba lallai sai kana da babban jari ba, kana da kuɗi ɗan kaɗan ka sa kai, in ba baka da kuɗi, in kana da gaskiya, kana da jari, a tsaya sosai kan sana'a.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman daga Jalingo, Al'umma TV daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ci tarar kamfanonin wutar lantarkin da ke tsawwala wa al'umma kuɗin wuta. Matatar man Dangote ta rage farashin man fetur. An bayyana jihohin da za a iya ambaliyar ruwa a Najeriya. Peter Obi ya yi kira ga 'yan hamayya su riƙa magana kan halin da Najeriya ke ciki. A jihar Kano kuwa kun ji cewar kwamitin yaƙi da dabanci a jihar ta sami nasarar kama ɓata gari sama da 400. Gwamnatin Nijar ta rusa ƙungiyoyin ƙwadago guda uku. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki, sanda na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau ke cewa da ku bisalam.